Abin Izalatul Biɗa Iqamatus Sunna. Ana tafiya, wannan ƙungiya tana da constitution nata, kamar yadda kuka ji dokta ya yi bayani. Constitution ɗin nan duk ya bayyana matsayin kowa, ya bayyana shugaban ƙungiya na ƙasa shine ainihin abin nan shugaba na gaba ɗaya, shine shugaban babbar majalisa ta koli ta ƙungiyar Izala. Dukkan majalisu da na agaji da majalisar malamai da menene kaza kaza, wanda a lokacin majalisar wa'azi sunanta, ba majalisar malamai ba, majalisar wa'azi. Yawa, har yanzu majalisar wa'azi. Ita wannan majalisar wa'azi tana ƙarƙashin majalisar zartarwa wadda shugaba yake shugabanci. A lokaci guda aka yi tsalle gefe guda, su malam marigayi, Allah ya ji kanshi, Allah ya mishi rahama, suka ce su ba su yadda ba. Ai ya za a yi a ce jahilci shine sama? Dole sai dai kawai shugaban majalisar malamai shine overall. Saboda haka sai dai a yi shugaban, ya ake cewa, gudanarwa. To ina so in tabbatar muku, ku je ku duba bayanan da malaman sunna suka yi akan wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Wallahi tallahi, wannan abin da suka yi sunan shi a tafarruq. Kuma ainihin wannan rabuwar da suka yi, menene sunanta? Tawaye, tawaye. Amma saboda rashin ainihin abin nan, wasu aka koma. Mu da muke nan akan tafiya tun yadda aka kafa ta, sai wanda ya gaji shugaban farko da aka abin nan shine har yau. Kuma shi ma taruwa aka yi aka zaɓe shi a matsayin ƙasa gaba ɗaya, kamar yadda dokta ya rubuta, a Katsina aka tabbatar da zaɓen Balalau. Ba mu da wani shugaba da aka zaɓa da sunan shugaban Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna da ya wuce waɗannan. So da haka duk wani wanda yake da'awar yana shugabancin ƙungiyar Izala na ƙasa, sunan shi ɗan tawaye. Ya yi wa ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna tawaye. Ana tafiya ya fita ya ce shi bai yarda ya zama ainihin yana ƙasar shugaba ba. Ya je ya shirye-shiryen shi ko suka yi shirye-shiryen su, wadda wannan abin a musulunci haramun ne abin da suka yi, domin a tafarruk ne, sun raba kan jama'a, wanda wannan ya jawo hatta an samu gaba, wasu suna.